Mata a wannan lokacin sun mai da gabansu tamkar bolar zuba shara ko wani guri kwatami da ake zuba yayi, duk akan ganin sun burge mazajensu. Wanda a ƙarshe ya kai kansu ga hallakan da za ta sa har a kai ga rabuwa da mijin ko a karɓi wulaƙanci a gurin ɗa namiji. ‘Yar uwa, aure abu ne na jin daɗi wanda kowace mace za ta so ta ga ta isa a gurin mijinta. Amma ba hakan na nufin kuma ki kashe kanki don ganin kin faranta wa miji ba. Wanda idan matsala ta faru shine mutum na farko da zai fara gudanki kuma bai aike ki ba. Duk akan abubuwan matsi da yanzu mata suke sa a jikinsu, kama daga na Hausa da na Turawa da wanda za a zo a ce organic ne, ba su da side effect, ba su da meye. ‘Yar uwa, suna da shi. Duk wani abu da za a baki ki sa a gabanki, ki sa a rai yana da wannan side effect ɗin wanda zai iya damun ki ko nan gaba. Ko su sabulu da ake saida, wani na kanumfari, wani na kaza, sai a ce wai ai kanumfari ne. Menene yake sa shi wannan kumfan? Chemical ne wanda shi kuma zai iya affecting ɗinki idan kin yi amfani da shi. Haka wani ma a sirinji.